Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci su kaɗai ba, za ta shafi kowa ne. Yanzu wannan fitina ba ta shafa ba. Kana kowane lokaci mutum yana son ya je inda yake so, amma a ɗarɗar ake. Amma aka zo aka lalata yankin, aka tarwatsa garin, aka watsa garin gabaki ɗaya, ana kallo. Yanzu abin ya ƙara dawowa, kuma sai ya dawo da fuska uku: ga bandit, ga cattle rustlers da kidnappers da ake fama da su, ga kuma Boko Haram ɗin ta rabu biyu, akwai ISWAP, akwai Boko Haram. Kuma da an zuba musu ido, wanda a duniyar da ake ciki yanzu an kai ci gaban da, Malam Muhammadu, yanzu paracetamol da ake yi a ce an baka ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, biyu da daddare, yanzu an kai lokacin da in kai mai arziki ne, kana da kuɗi, za a iya ɗaukar jininka a gwada paracetamol daidai nawa ne ƙarfin da ya dace da kai, a maka naka na daban, ba Panadol ɗin kasuwa ba. Saboda haka in an sha, kai zai ma aiki yanda ake so, wanda ba irin jinin ku ɗaya ba, ba zai mai irin wannan aikin ba. A duniyar yanzu an kai inda kake zaune za a iya ganin duk abin da kake a ko'ina. Na iya in kalli abin da ke faruwa a gidana, ina Saudiya, abu na faruwa a Zaria, ina ga gwamnati dan Allah? To an bari 'yan ta'addan nan sun yi ƙarfin da yanzu suna iya kai hari, kamar da gwamnan Borno ya faɗa, da jirgin sama mara matuƙi, ba wai na leƙen asiri ba, a wanda zai je kai hari. Kuma duk muna zaune an yi shiru kaman kai ka ce ba abin da ke faruwa. Sai ka sayan arewa mu waɗannan irin mutane ne. Allah ya sauƙaƙe mana. To wallahi darasi ne ga shugabanni su san cewa mu amana ne a gurinsu, al'umma amana ne a gurinsu. A tsaya a yi adalci wa al'umma, a yi wa al'umma abin da ya kamata. 'Yan ta'adda da suke zaluntar mutane, a yi musu maganin shi. Abin da ake ciki na rashin magani, rashin abinci, rashin kaza, rashin kaza, haƙƙin shugabanni ne a kai, wajibi ne su yi. In ko ba su yi ba, to su tana da wannan ranar, khashi'atun absaruhum, ranar da idansu za ta kaskanta, ido ya raina fata, tarhaquhum zilla, a ranan kaskanci ya riske su. A nan duniya kana da jiniya, kana da abin da za ka yi, kana da iko, tunda da yawansu yanzu, Malama mu, da abin da bayani ya fito, waɗanda 'yan ta'addan nan misali suke abin da suka ga dama, yawancin wanda suke gwamnati su kuma suna nan da fasfot ɗinsu na wasu ƙasashe, wasu kuma suna da residency permit na wasu ƙasashe. Ƙasar na rikicewa za su fita su baku ne. Wannan wani irin adalci ne? Kai shugaba, ai kai ya kamata a ce kai ne na gaba, kai za ka jagoranci mutane, kai za ka yi wa mutane adalci ko? To su ba haka ba ne a gurinsu. To su tuna akwai wannan ranar, ranar da ido zai raina fata, ba ma ido ba, murya ma ba za a iya magana ba a ranar ko. Wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. To kaga ya kamata mutane su tuna da wannan rana. Wa qad kanu, haƙiƙa sun kasance, yud'auna, ana kiransu, ila sujudi, akan su yi sujada a nan duniya, hum salimuna, sai su zame jiki su fice, ba za su yi wannan sujada ba. Masu wasu malaman tafsiri suka ce a nan waƙad haƙiƙa kanu sun kasance, yad'auna yud'auna, ana kiransu, ila sujudi, ma'ana ba sujada kawai na sujada ba, ana kiransu ilal adli, su yi adalci, ilal qisti, su yi adalci, ilal ibadati, su bauta ma Allah, ila ila ila, duk ga sunan dai, duk wani abu da yake sunan shi ibada ana kiransu su yi, wahum salimuna, sai su zama jiki su ƙi, saboda suna ganin su sun isa. Allah ya ce to wanda duk suke da wannan, ya Rasulullahi, ka ƙyale su, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓata ko. Fazarni, ya Rasulullahi, ka ƙyale su, ka bar ni da su. Wa man yukazzibu bi hadzal hadisi, da duk wanda ke ƙaryata wannan alqur'ani, duk wanda ke ƙaryata alqur'ani, Allah ya ce ka bar ni da shi. Ka san kuwa in dai mutum na da hankali yanzu, ko da mahaifi ne naka kuma tsoho tukub wanda ba zai iya tashi ba, sai kai laifi, ya ce ka bari, ka ƙi bari, ya ce to shikenan a banni da kai. In aka bakka da shi, ka san dai ko tsine maka ya ka bani ka lalace. Tsinuwa ba sai ya ɗauki wani abu ya buga maka ba ko ta ma fa komi sharri ai. To kaga Allah ne fa da kanshi ya ce a bar wanda bai yadda da maganar da ya faɗa Alƙur'ani da shi ba. To haka baka da Allah ya za ka yi saboda Allah? Saboda haka ya kamata mu shiga taitayenmu, mu gyara halayenmu, shugabanni su san mu amana ne a hannunsu.